Nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a lisna ashariya su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a ƙarshen sahifa ta 109, inda muka tsaya bayani kan falalolin Aliyu radiyallahu an wanda 'yan shi'a suka kawo. Ba mu taɓa jayayya ba, babu wanda ya taɓa tantama a cikin ahalus sunna cewa Aliyu radiyallahu an a wurinmu babba ne, ɗan manya, dattijo kuma ɗan dattawa. Kuma duk mutumin da ya adawa da Aliyu radiyallahu an, wannan ba ahalus sunna ba ne. Amma waɗannan abubuwa da aka kawo shine muke son mu yi wa duniya bayanin ba musulunci ba ne. Gabanin in shiga cikin karatu, sunna ta samu ƙaruwan wani ɗan uwa mai suna Malam Hassan daga ɓangaren Shi'a. Bawan Allah nan ya zo mun yi magana, sai nake tambayansa, menene ka gani ya sa ka bar Shi'a? Sai ce, malam, na shekara 22 ina Shi'a. Waɗannan abubuwa da ka zo kana ta zayyanowa, kana ta faɗi, kana bayani, idan kasusuwanka suka zo gare mu mukan zauna mu tattauna, sai mu ce to ai duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Amma ya ce na ƙasa akan daƙile su sai ka kai wata tsiya kake iya gane waɗannan kafircin na 'yan Shi'a. Ya ce karatun nan naka duk Laraba ina biye da shi, ina biye da shi. Nakan tashi tsakar dare in yi addu'a, in yi nafila raka'a biyu. Nakan ce, ya Allah, idan shi'an nan gaskiya ce, domin Allah kaga zuciyata, ni na shiga ne saboda yadda ake maganan hubbu ali baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam, san alayen baitin annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda wai ake ikirari. To in har wannan shi'a gaskiya ce, Allah ka tabbatar da ni akai. Idan ko wannan shi'a ba gaskiya ba ce, Allah ka gaggauta fidda ni daga ciki. Ya ce sai na kasa sukuni, na ga ba ni da matsala sai kasantuwa na ɗan shi'a. Don haka ya tashi cikin masallaci da asuba ya ce, jama'a, a jiya da shekaran jiya kun san ni ɗan shi'a ne tsawon shekaru 12, shekaru 22. To ina tabbatar muku yanzu na bar shi'a. To ko a nan muka tsaya mun ma Allah godiya, bare kuma suna nan da yawa. To mu koma kaga irin kafircin da Allah ya ganar da shi. Sahifa ta 110 yau. Wa annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala wa hasha. Wai annabi ya ce a cikin wani littafi mai suna Kitabul Fada'il, a sahifa shi ma ta 110, fi ba'd fada'il al-imam Ali radiyallahu anhu. Wai annabi ya ce alaihi salatu wassalam, wa hasha, annabi ba zai faɗi wannan ba. Wai ya ce law ijtama'at al-khalaiq ala hubbi Ali ibn Abi Talib, da dukkanin halitta gaba ɗaya za su tattaru akan ƙaunan Aliyu radiyallahu an, ma khalaqa Allah ta'ala an-nar, da Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci wuta ba. Kenan abin da zaka fahimta, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya ce da shi subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In har Allah kuke so ni za ku bi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Duk abin da zaka yi in baka bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Babu yadda za a yi, babu ta hanyar da za ka samu ka shiga aljanna. To sai aka ce shi Aliyu radiyallahu an, in duk al'umma da za su ƙaunace shi, wuta ma da ba a halicce ta ba. Kenan kana fahimtan da shi da Annabi salam wane ne ya fi wani matsayi? Aliyu ya fi, saboda shi hadda ko ka ƙaune shi, Alƙur'ani ya ce fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, wani abu ne wanda ya riga an zarta. Sai aka ce to da al'umma za su tattaru akan ƙaunan Aliyu radiyallahu anhu, wutar ma da ba a halicce ta ba. Kaga Aliyu ya fi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matsayi a wurin yan Shi'a. Wa annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala wa hasha, wai kuma Annabi ya ce ma min abdin wala ama, babu wani bawa ko kuma kuyanga, ya mutu wa fi qalbihi misqalu habbatin min khardal, wanda zai rasu ya zanto a cikin zuciyar shi akwai daidai da ƙwayar zarra min hubbi Aliyin alaihi salam, na ƙaunan Aliyu radiyallahu an, illa adkhalahu Allahu aljanna, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da shi aljanna. Wannan magana ta zo a cikin Al'amali Littusi a cikin sahifa ta 330. Kaga har wa yau kenan, wato an tashi mutane daga ƙaunan wanda ya kamata su ƙauna, shine wane ne? Shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka dasa su akan ƙaunan wa? Ali radiyallahu anhu. Muna fahimta? Waftara ‘yan Shi'a sun ƙago la yadkhulu aljannata illa man ahabbahu min al-awwalin wal akhirin, babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya ƙaunaci Aliyu radiyallahu an daga na farkon al'umma da kuma na ƙarshe. To wasu mutanen ai sun riga sun shuɗe, ba su da labarin shi, kenan su ma saboda ba san shi ba ‘yan wuta ne. Wala yadkhulu an-nara illa man abghadahu min al-awwalin wal akhirin, babu wanda zai shiga wuta sai wanda ya kyamaci Aliyu radiyallahu an daga na farko da na ƙarshe. Kar ku manta fa, a baya kaɗan mun karanto wai Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ba komai ya sanya kifi ya cinye shi ba sai dan ya ƙi amincewa da wilayar Aliyu. Wannan magana kafirci ne, saboda bai yiwuwa ga wani annabin da Allah zai aiko ya saba ma umarnin Allah, ba zai yiwu ba, bai yiwuwa. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-wati. Amma sai suka ce Allah ya kama shi ne ya sanya kifi ya cinye shi saboda ya saba ma, bai yadda, wai Allah ya ce ga abin da yake so, shi kuma ya ce bai yadda ba, kuma wai annabi ne. Kaga babu kafircin da ya fi wannan. Bal kai a'a, wa man ahabba shi'ata faqat, ba ma Aliyun kansa ba radiyallahu anhu, wai wanda ya kaunaci yan Shi'an ma kadai, wa in lam yaqul bi dinihim, ko da shi bai yi shi'ancin ba, kawai ka kaunace su, dakhala aljanna, shi ma ya shiga aljanna. Faftara ala Abi Abdullah annahu qala, sun kago wa Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq radiyallahu an, Imam na huɗu a wurin yan Shi'a, wai ya ce a cikin wani littafi mai suna Furu'ul Kafi, ya ce man ahabbakum ala ma antum alai dakhala aljanna, don mutum da ya kaunace ku akan abin da kuke a kansa na kafirci ya shiga aljanna. Wa in lam yaqul kama taqulun, ko da ko bai faɗi irin yadda kuke faɗa ba, bai yanka jikinsa ba, bai hau wuta ba, bai yi zina ba irin yadda ku kuke misali, bai kwanta da matar wani ba da sunan ibada, to shi ma ya shiga aljanna. التعليق راتيع. قال تعالى، الله سبحانه وتعالى ياتي ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، ba ƙaryace-ƙaryacen ku ba ne, ba kuma ƙaryace-ƙaryacen ma'abuta littafi ba, ko kuma ba burace-buracen ku ba ne, ba kuma burace-buracen ma'abuta littafi ba. Man ya'mal su'an yujza bih, Duk wanda ya aikata mummunan aiki za a sakan ya masa da shi. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Ba kuma zai samu mai taimako ba, ba zai samu majibinci ba gare shi koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya ta sauka ne lokacin da aka ɗan yi harhar tsakanin musulmai da ahlul kitab. Waɗancan suna cewa annabinmu ya gabaci naku, a don haka mu mun fi ku, littafin mu ya gabaci naku, don haka namu littafin ya fi naku. Aya ta sauka. Ba buri ba ne, ba magana bace. Duk daga cikin ku ko su, duk wanda ya aikata mummunan aiki, Allah subhanahu wataala zai kama shi da laifinsa. Wa qala ta'ala, subhanahu wa ta'ala ya ce, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Don mutumin da ya aikata daidai da ƙwayar zarra na kyakkyawan aiki zai gansa. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan kuma duk mutumin da ya aikata daidai da ƙwayar zarra na sharri, to shi ma zai gansa. Wa asqatu al-iman billahi subhanahu wa ta'ala. ‘Yan shi'a sun katsar da imani da Allah subhanahu wa ta'ala, baya daga cikin rukuninsu. Wa bi rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun katsar da imani da annabi, ba rukuni ba ne na imani ko musulunci a wurin shi'a. Wa jami'il aqaid addiniyya, da kuma dukkanin aqidu na addini yan shi'a sun katsar da shi. Walam yubqu fi shari'ati al-islam fi i'tiqadihim, ba su bar wani abu ba daga cikin shari'a ko a cikin shari'ar musulunci cikin i'tiqadin su, ghaira hubbi amiril mu'minin radiyallahu an. Kawai abin da ya rage ƙaunar Aliyu radiyallahu an shine kadai rukunin da zai kai ka aljanna. Ko ma me ka aikata, ko ma me kai, in dai ka kaunaci Aliyu radiyallahu an, shikenan ya kai ka aljanna. To sai malam ke tambayan su, wa ma dhanbu alladhina lam ya'rifuhu min al-umam as-sabiqa? Menene zunubin al'ummomin da suka gabata waɗanda ba su da labarin Aliyu radiyallahu an? Wa idza kanat as-sayyi'at la tadurru ma'a hubbi Ali radiyallahu an, in har zunubi baya cutarwa matuƙar akwai ƙaunar Aliyu radiyallahu anhu a zuciya, fala hajata ila mahdihim al-ma'sum, to babu buƙatar zuwan mahadinsu, alladhi huwa lutfun fi taklif, wanda suke cewa wani lutfi ne Allah ya kawo na shari'a. To ai me zai zo kuma yayi? Saboda sun ce in ya zo zai yi wa Aisha radiyallahu anha haddi. Idan mahadi ya zo zai yi hukunci ba da Qur'ani zai hukunci ba, zai yi hukunci ne da hukuncin Annabi Dawud. Mahadin nan in ya zo shine zai tabbatar da adalci a doron ƙasa, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaza tabbatar da adalci, kamar yadda Khomeini ya faɗa. Mun fahimci wannan? To menene amfanin zuwan mahadin in dai har ya zo ne ya gyara, ya zo ne tabbatar da abin da da bai tabbatu ba? To in har ƙaunar Aliyu ba ta cutarwa duk yadda mutum ya aikata miyagun aiki, to menene fa'idan zuwan mahadi kuma ya gyara? Malamai, kuna fahimta? Fa innahu idza lam yujad innama tujad sayyi'atun wa ma'asi. Saboda ai in ba a same shi ba shi mahadin, to za a sami miyagun ayyuka, za kuma a samu zunubi. Fa idza kana hubbu Ali radiyallahu anhu kafiya, to in ko ya zamana mahadi baya nan, amma aka samu zunubi, aka samu miyagun ayyuka, kuma ga ƙaunar Aliyu na nan, fa sawa'an wujida al-imamu aw lam yujad, to wannan daidai ne ai, ko a samu Imam Mahadi ko kada a same shi, in dai ƙaunar Aliyu nan na nan, to shikenan za ta iya ɗaukan wasu abubuwa ta kai mutane zuwa ga aljanna ko da ko me suka yi. Walau kana al'amru kama yaz'umun, da al'amarin ya zame kamar yadda suke riyawa ne, lama ursilatir rusul, da ba aiko manzanni ba. Me yasa aka aiko manzannin? Saboda a datse hujja, rusulan mubashirin wa mundirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Manzanni sun zo don su hana mani uzuri, kai ma su hana maka uzuri, saboda an riga an aiko maka da su. Wa unzilatil kutub, inda a ce ƙauna kadai tana amfanarwa babu aiki, Babu amfanin saukar da littattafai. Wa shuri'ati shara'i, da babu amfanin a shar'anta shari'o'i. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya gaya mana wannan clearly. Yace yake Fatimatu binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya Safiyatu ammata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya Abbasu amma Rasulillah. Ya kira waɗannan mutane prominent figures a wurinsa, manya ne fitattu. Fatima diyarsa ce radiyallahu anha, Abbas radiyallahu anhu da Safiya babbanninsa ne. Ya ce to bari in gaya maku, ke ni ba mahaifinki ba ne, ku kuma ni ba ɗa nake a wurinku ba, saboda ƴan uwan iyayena ne ku ko ubana? Eh, to bari in gaya maku, don mutumin da bai bi abin da nake a kansa ba, kusanci na gare shi ba zai amfanar da shi ran alkiyama ba. Wa man batta bihi amalu lam yusri bihi nasab. Don mutumin da aikinsa ya maishe shi baya, to wai kusantuwansa wai ai ya fito yana da jini gidan manzansa, wannan ba zai amfanar da shi ba. Malamai kuna fahimta? Idan da ƙauna kaɗai tana amfanarwa, Abu Talib da ya shiga aljanna, saboda babu yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi ba. Qulha ya am ashfa, ko a wata riwaya atashaffa laka biha inda Allah, zan ceta maka. Yace a ba zan iya faɗa ba. Abu Jahl na kansa da sauran maguzawan kafiran Makka suna cewa atatasabba, zaka shiga addinin yara. Ya rera waƙoƙi, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, laula almalamatu aw hadari sabbatan lawajadtani samhan bidhalika dina. In ba cin ni furfura ta keto mani, shekaru na sun ja, ana tsoron kada a ce na shiga addinin yara, da ka same ni nima na miƙa wuya na shiga. Aya ta sauka, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. To inda tsagwaran ƙauna, wace irin gudunmuwa ce Abu Talib bai baiwa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam? Wani irin jajircewa ne bai yi ba? Bayan ya mutu, Ali ibn Abi Talib, wanda shi mahaifinsa ne, sai ce mata Shaykhu Dhilli, bataccen tsohon nan fa ya cika ya Rasulullah. Abbasu ya zo, wanda yake kawu ne a wurin Annabi alaihi sallam, ya ce to ya Rasulullah, kaga yadda mutumin nan yayi ƙoƙari, ya jajirce, ya taimaki da a wannan, menene za ka yi masa? Annabi ya ce da kawunsa sallallahu alaihi wasallam, abin da zan masa, zan roƙa masa Allah za a ɗan rangwanta masa azaba. Don haka shine kaɗai kafiri wanda ceton Annabi ke masa amfani sallallahu alaihi wasallam, ta ƙasan ƙafa ake azabtar da shi. Ma'allu shahid, abin da muke so mu ce, idan da a ce tsagwaran ƙauna, tsagwaran ƙauna babu aiki yana amfanarwa, ya kamata a ce Abu Talib yanzu yana aljanna. Malamai kuna fahimta? To bare kuma a ce Ali radiyallahu an, wanda yake bai kai matsayin Annabi ba su sallam, ko da yake dai su a wurin su ya ɗaran ma Annabi sallam. As-su'al al-wahid was-sab'un, tambaya ta 71: hal ibtada'a shuyukh ash-shi'a sha'air wa a'malan wa rattabu 'alayha thawaban wa jazaa'a? Shin malaman Shi'a sun ƙago wasu gurabu da ayyuka na addini da kuma sunan addini, suka tsara lada da sakamako a kai, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da wani hujja ko shiriya daga Allah ba subhanahu wa ta'ala, wala sunnatin an rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, ba kuma daga karantarwan Annabi ba alaihi salatu wasalam? Na'mulu minkum ghafara Allah lakum dhikra amthilatin lidhalik. Don Allah malam, muna so daga gare ku, Allah ya muku aikin gafara, ku kawo mana misalai irin abin da 'yan Shi'a suka kawo suka maishe shi addini bai cikin Qur'ani ba kuma daga karantarwan Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am. Mala ya ce eh, fa masalan, ga misali: لعن أبي بكر وعمر وعثمان ومعاوية وعائشة وحفصة رضي الله عنهم. La'antan waɗannan mutane guda shida: Abubakar, Umar, Usman, Muawiya, Aisha da Hafsa ba'da kulli salatin maktuba, bayan kowace sallah ta farilla. Shine za ga dan shi'a yana ɗaga hannu haka, yana gawa, yana bugawa a cinyawa, yana la'antansu. Wannan aiki yana da girman lada, amma fa a wurin 'yan shi'a. Ja'alahu shuyukhu shi'ati min afdalil qurbat. Wannan malaman shi'a sun sanya shi daga cikin mafi falalolin kusanci baiko ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka koma wasailu shi'a, babu istihbabi la'ni a'da'i ad-din aqiba as-salati asma'ihim. Wai ka kira su kace da wane da wane. Haka kuma cikin furu'ul kafi wannan magana tana nan, an ce ga girman lada. Wai wanda ya wannan tsinuwan, babu wanda zai zo da girman aiki sai wanda ya irin nasa. Kamar ka zauna ne ka ce subhanallahi walhamdulillahi wa ilaha illallah wallahu akbar. Malamai, kuna fahimta? Kin yan shi'a ga Abubakar radiyallahu an ya kai ga sun yi riwaya a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da sahibinsa: karkai bakin ciki, kar ka damu, inna Allah yana tare da mu da taimakon shi da kuma iliminsa. Sai wai a cikin riwayar shi ana cikin ina tunanin kamar cikin Biharul Anwar ne, wai sai Abubakar radiyallahu an ya dinga ɗumauta, ya dinga makyarkata, shi dai bai yadda ba. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna mashi Ja'far radiyallahu an da wasu mutanen Madina, ya nuna mashi Ja'far a cikin ruwa yana wanka, ya nuna mashi mutanen Madina su suna cikin kogo, ga sunan suna hira. Wai maimakon ya miƙa wai wuya ya sujuda da cewa manzon Allah ne sallam na gaske, wai sai ya ɓoye a ransa cewa wannan mutum lalle bokancin shi da tsafin shi ya kai inda ya kai. Amma kuma a haddud da haka, wai Annabi salam Allah bai masa wahayi ba ya sanar da shi ga halin da Abubakar yake ciki, ya ɗauki munafiki ko kafiri ko algungumi yana tare da shi, kuma ba a sanar da shi ba. To sannan kuma idan kafiri ne, in banda ɗan shi'a zautacce baya iya gane abu, yaya za a yi kafiri ya jagoranci musulmai kuma su yadda da jagorancin shi, kuma ya ba su sallah, kuma su yi sallan a bayan shi? Ka tambayi mun yan shi'a, me hukuncin sallolinsu in dai Abubakar kafiri ne a wurinsu radiyallahu anhu? To ya jagoranci mutane tsawon jagoranci a matsayin shi na amirul mu'minin, shi ke ba da sallah. Menene hukuncin kafiri ya jagoranci musulmai sallah? Ga abu wanda yake ko baka da karatu ya kamata ka gane shi. Malamai, kuna fahimta? وجعلوا لطم الخدود وشق الجيوب باسم عزاء الحسين من عظيم الطاعات. Sannan suka sanya marin kumatu da bugun ƙirji da yaga aljihu da kirawa kai bala'i da jafa'i da sunan ta'aziyyan Hussein yana daga cikin manya-manyan ayyuka. Wannan magana ta zo a cikin Aqaidul Imamiyya Lizanjani, Al-Mawakib al-Husainiyya. Wasu ila shaykhuhum Alu Kashif al-Ghita an hukm al-ihtifal fil 10 min Muharram. Wai menene hukuncin do Allah a taru a gangami, mai ihu yayi, wanda zai ciki jikinsa ya yanka, wanda zai taka wuta ya shiga, wanda zai ce wayyo ya bani ya lalace ya faɗa? Da ya hukuncin wannan a cikin Muharram fi kulli am, a cikin kowace shekara, bi tamsil qatl al-Husayn radiyallahu an, da misalto kashe Hussein radiyallahu an, wa ma jara alaihi wa ala ali, da abin da ya wanzu ya gudana a kansa da kuma iyalansa, wa i'lan al-huzn min an-nadd wal awi, da kuma bayyanar da bakin ciki na kuka da ihu, wal buka da kuka, wa darbi sudur da kuma bugun ƙirji, wal istighatha bihi bi tardid, da kuma agaji da faɗin ya Husayn, ya Husayn, ya a ta faɗi. Al kashif al ghita sai ya ci fa ajab, sai ya ci zalik, wancan abu Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Don mutumin da ya girmama addinin Allah, to wannan yana ɗaya daga cikin tsoron Allah na zuci. Wannan magana fa tana magana ne akan hajji. Wannan aya ce a cikin suratul Hajj. Ana kuma magana ne a cikin Hajj daga wa'azzin fin nasi bil Hajj ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Har zuwa nan ƙarshe rubu'ina ana magana ne kan Hajj. Duk wanda ya girmama wurare na bauta na Allah, to wannan yana ɗaya daga cikin alaman tsoro. Kuka da an kashe Husaini wani aiki ne na bauta? Hasali ka tambayi 'yan shi'a menene littattafansu suka ce game da kuka. Ja'far Sadiq radiyallahu an me ya ce game da kuka? Min amal jahiliya, aiki ne na jahiliya. Ali ibn Abi Talib mai ya ce game da kuka? Sannan Abu Abdullah abin nan mai ya ce shi ma game da kuka? Kaga duk waɗannan abubuwa sai aka bar da jahilai suna ta ihu, suna ta ihu. La shakka ko da yake nace ba wai suna bakin cikin an kashe Husaini, suna bakin cikin sun kashe jikan manzon Allah, suna nadama don me suka yi wannan aiki. Saboda in ka koma tarihi, daga cikin wanda suka rubuta ma Husaini radiyallahu anhu takarda ta gayyata akwai Shabas bin Rabi'i. Shabas bin Rabi'i radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin jagorori a cikin tafiyan Ali bin Abi Talib. Lokacin da za a haɗu da mutanen Kufa, an ba shi wani kafa aka ce kai ne jagora, shi ya sanya hannunsa shi ma ya rubuta ma Hussein radiyallahu anhu takarda ta gayyata ka zo Kufa sai mun kafa daula. Sannan Shuraihun al-Qadi radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin jagorori a cikin tafiyan Aliyu against Muawiya, akan Muawiya radiyallahu anhuma. A lokacin da aka zo za a kashe Muslim bin Aqil da kuma Hani bin Urwa, yana wurin, ya kuma san cewa ai Husaini radiyallahu anhu shi ya turo Muslim bin Aqil. Aqil dan uwan Aliyu ne, a don haka ƴaƴa maza suke da shi Muslim da Husain. Sai ya ce to kaga mutanen nan su suka kashe mahaifinmu, su suka farmaki yayana, abin da za a yi kasu ɗana mani tarko, bari in tura ka, ka je ka binciko mana yadda al'amari yake. A lokacin da aka zo ake tuhumarsa shi Muslim bin Aqil, Qadi Shura'i ɗaya daga cikin jagorori wanda suka riƙe wata kafa lokacin Aliyu da yake faɗa da Muawiya radiyallahu anhuma, yana wurin. Me ya kamata yi? Ya tsawata ko ya ce abin nan ba daidai ba ne, bai kamata a yi ba, tunda ya yi kuskure ma misali in kuskure ku sake shi ya koma. Tarihi bai nuna ya ce komai ba, duk da dai wannan riwayan ta zo daga Abu Mikhnaf, shi kuma sunan shi Lut bin Yahya, shi'iyyun khabis, ɗan shi'a ne na gidi, amma shi ya kawo riwaya, amma ai muna son mu kama su da riwayar su ne. Shi ya kawo ya faɗi waɗannan maganganu, bai kawo wasu abubuwa game da Shuraih ɗin ba. Don haka a nan in ya zama na cewa wanda ya kashe, wanda ya rubuta yana ɗaya daga cikin tafiyar mahaifinsa a jiya, wanda aka kashe wannan a gabansa yana ɗaya daga cikin jagororin mahaifinsa, wanda ya ba da shawaran ga yadda za a yi da shi yana ɗaya daga cikin jagororin mahaifinsa Ubaidullah bin Ziyad. Sannan Sinan bin Malik wanda shi ma yana ɗaya daga cikin mabiya mahaifinsa ya cake shi da abin nan mashi, mutum ɗaya ne ya fanɗare, Al-Hurr bin Yazid radiyallahu an, shine ya ce a ba za a yi wannan aiki da ni ba. To yanzu nan wa kake so ka ce ya kashe Hussein? Kuna fahimta malamai? Ku kuka rubuta, a gaban ku aka yi. A lokacin da za a kashe Muslim bin Aqil radiyallahu an, an hau da shi bene, sai yana cewa Allahumma hukum bainana wa baina qaumin gharruna wa khadaluna. Allah kai hukunci tsakaninmu da wasu mutanen da suka yaudare mu suka tabar da mu. Da su yake magana? Saboda su suka kira shi. In ka koma Nurul Absar na Mu'min nasu, shi ma ya kawo wannan riwaya.
Abin da yake cewa Husaini radiyallahu an lokacin da ya zo wuri ya wuri, ba so nake mu fita cikin maudu'i ba, amma nace za mu dan haskaka. Ya ga cewa abin nan ya kai tura ta kai bango, sai ce to jama'a, duk wanda yake da abin da zai yi tafi, saboda wannan al'amarin ba zai kare ba, ƙarshen ta dai sai jini ya shatata. Amma abin da nake so, khazalana shi'atuna, yan shi'an mu sun taɓar da ni. Abin da ya faɗa kenan. Don haka in ka tashi zaka ce wa ya kashe Hussein radiyallahu anhu, to kuma ka zo kana ihu, ka sanya baƙaƙen kaya da baƙar aƙida da baƙaƙen maganganu da baƙar zuciya da baƙin launi, wai ka ce kana baƙin ciki wai kashe Hussein. Sannan kamar yadda wani malamin su ya ce, as-Samawi yake cewa kuma abun mamaki, wai sai mutane a taru ana ta ihu wa Hussein wa, wai kuma ka koma an jima ka same su ko suna ƙwallo ko kuma suna shantalewa ko suna aikin asha. Ya ce to duk wannan gangamin da hayaniyan da ihu ni duk bana goyon bayansa, hasali ma ba addini ba ne. Wai kuma abin mamaki, wai sai ka ji wannan cewa eh su ba addini ba ne, amma duk abin da a'immansu, duk abin da malamansu suka ce za su yi, ko da ya saba ma Allah. To shi kyawun ɗan sarki 30, ɗan sarki in yayi 60, to kaga menene ake cewa ne? Muna fahimta? To kaga annan zaka gane abin da babu Allah ba shi ya ce ba, annabi ba shi ya faɗa ba, ka ce ba addini ba ne, eh kun yarda, amma abin da malaman ku suka ce ko da ya saba wa Allah shi kuke riko da shi. To ga abin da Allah ya ce, inna Allah la'ana al-kafirin wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. دا ما الله مكبي دا ما الله. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا ها آتيهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Abin da zai faru kenan alqiyam. Tunda ka ƙi ka bi Allah, ka ƙi ka bi manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce a wai ba addini ba ne, amma dai to al'adar da ta saba wa addini kuma sai a riko da ita. Shin wace al'ada ce zaka ɗauki wuƙa ka yanki jikinka ka fito kaman kwata, a ce wai al'ada kuma da sunan addini kuma a riko da ita? Kuna fahimta? Wala raiba anna tilka al-mawakib al-muhzina, in ji alu kashif al-ghita, ya ce babu shakku lallai wannan gangami na bakin ciki, wa tamthila hatika al-faji'ati al-mushjiya, da kuma kamanta wannan abu na bakin ciki mai sanya takaici, min a'zami sha'airil firqati al-ja'fariyya. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan alamomi na addinin ƙungiyan ja'fariyya. Wannan magana ta zo a cikin al-ayatul bayyinat fi qam'il bid'i wad dalalat, sahifa falle nabiya li Muhammad Hussein al-Kashif al-Ghita. Wa qala marji'uhum al-Mirza Jawad at-Tabrizi. Mirza ya ce la ishkal, babu cuɗewa, wala raib, babu tantama, wala khilafa baina shi'ati al-imamiyya, babu saɓani tsakanin 'yan shi'a imamiyya, wanda yake mun ce bayan ismailiyya su suke biye da waɗancan a bayan a kafirci. Fi anna latma wa lubsa sawa, cewa marin kumatu da sanya baƙaƙen kaya. Fi anna latma wa lubsa sawad min sha'airi ahli albayti alaihim assalam, cewa marin kumatu da sanya baƙaƙen kaya yana daga cikin alamomi ne na addinin alul bait. Wa min al-masadiq al-jaliyya lil aya, wannan kuma yana ɗaya daga cikin abun gasgatawa bayyanannu ga aya da take cewa zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Man karanto da ku an tambaya Ali radiyallahu an hukuncin sallah a cikin baƙa hula, ya ce a kada ayi, wannan tufafin yan wuta ne. Aka ce to yaya hukuncin sanya baƙaƙen kaya? Yace wannan kaya ne irin na Fir'auna. To shi Mirza bai san wancan riwayoyin ba ne na Aliyu radiyallahu anhu yake ɗaura mutanensa akan sanya baƙaƙen kaya? Muna fahimta? Kama annaha min mazahiril jaza alladhi Dallat an-nusus al-kathira ala rujhani. Sai ya ci gaba da bayani, ya ce kamar yadda yake yana ɗaya daga cikin alamomi na kokawa waɗanda nasoshi da yawa suka yi nuni akan rinjayar da shi fi masa'ibi ahlil baiti wa ma'atimihim, a cikin musibu na Ahlul Baiti da kuma gangami da kuma takaici nasu. Wa man yuhawilu tad'if hadhihi ash-sha'air aw at-taqlid, kaji abin da ke cewa, don mutumin da ya ƙoƙarin raunana waɗannan gurabu na addini ko karanta su, min ahammiyatiha baina shabab shi'a, ya ƙiya baiwa waɗannan ababe mahimmanci daga cikin matasan shi'a, fa huwa min al-athimin, to wannan ya saba, yana daga cikin masu zunubi fi haqqi ahli al-bait alaihi salam, a cikin haƙƙin Ahlul Bait alaihi salam. Wa min al-mas'ulin yawm al-qiyam, yana ɗaya daga cikin waɗanda za a tambaya ran al-qiyam, amma iqtarafahu min tadlil an-nas, game da abin da ya ƙago na ɓatar da mutane, an mazalimil a'imma, na daga zaluncin a'imma, wato bai taimaka musu akan bakin ciki ba. Wannan magana ta zuwa cikin al-intisar. To abin mamaki, tsakanin Aliyu radiyallahu anhu da Husaini da Hassan, wane ne aka kashe gabanin wani? Ban ji ba. Aliyu ya riga su rasuwa radiyallahu anhu, kun tabbatar da haka? To bayan ya rasu, wane ne ya hau bayansa radiyallahu an? In kun kira su ku ce radiyallahu an. Hassan ya hau radiyallahu an, haka ne? To ba a samu kamata ya shi ya gangami ya sanya baƙaƙen kaya ya ce wayyo Allah an kashe babana, ba a samu yayi wannan ba. Hassan radiyallahu an tsakaninsa da Hussein wa ya gabaci wani? Hassan ko radiyallahu an, shi kuma ya jagoranci mutane wata 6. To Husaini radiyallahu an ba a samu ya yi gangami da baƙaƙen kayan takaicin wansa ya rasu ba, don ya kamata yi, bai yi ba. Ana fahimta wannan magana? Bayan Husaini din an kashe shi radiyallahu an, al-Imam Rabi' shine waye? Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq. Shi kuma ya kamata ya gangami ya sanya baƙaƙen kaya ya ihu ya yanki jikin shi ya hauta saboda me? Baƙin cikin an kashe. To ba samu yayi ba. To wannan abu a ina aka samu shi? To sai muka samu amsa daga wurin ɗaya daga cikin malaman shi'a wanda yake cewa ya rubuta littafi a shi'a wa tashih, wai shi'a da kwaskwarima, ya kamata a yi wasu kwaskwarima. Ya ce wannan abu da ake yi wato Burtaniya ce take ɗaukar nauyi duk shekara. Shi ya rubuta wannan a cikin ash-shi'atu wat tashih. Muna fahimta wannan magana? Sannan Husaini radiyallahu an bai taɓa shugabancin daula ba daidai da kwana ɗaya. Hassan wansa ya shugabanci daula wata 6 radiyallahu anhuma. To shin da wanda ya shugabanci da wanda bai yi ba, wane ne ya kamata a fi ɗaurawa muhimmanci? To kuma sai shi aka ware shi a gefe, kuma wanda bai shugabancin ba shi ake kokawa ana cewa wayyo Allah mun bani mun lalace mun tambaɗe. Na gaya muku ba don komai ba, saboda shi ya aure Sulafa bintu Maliki Faris. Wata mata Sulafa Sallama bint Malik Faris ita ce wacce Husaini ya aura radiyallahu an. A don haka saboda wannan tsatso ɗin sai zama da cewa suna bakin ciki suna jajantawa. Kar ka manta yadda za gane fa shi an ci ba addini ba ne. Kuna da tarihin buɗe garin Misra? Kun san wanda ya buɗe Misra? Wane ne? Ba Amr ibn al-As radiyallahu an, shi ya buɗe garin Misra. Shi kuma Amru, in za ku tuna a cikin karatunmu na baya al-fitna, yana tare da waye? Muawiya radiyallahu anhuma. An fahimta? To saboda yadda zaka gane shi an cin ba musulunci ba ne, kasantuwan Amr ibn al-As shi ya buɗe garin Misra, ƙiyayye shi'a sai ta shafi 'yan Misra. Suka rawaito su hadisai, wai annabi alaihi salatu ya ce ina gargaɗin ka kashe ɗinka ahir da ƙasar Misra, domin Babu lalatattun mutane fasikai a doron duniya irin mutanen Misra. To in ka duba sai ka ba za ka iya gane abin ba. In ka duba, a to ashe kiyayyar wannan ne shine ta shafi wannan. Kaga ba addini ba ne. Malamai, muna fahimta? Mu koma kan karatu. Wa qala al-Khumaini, Khumaini ya ce, kar ku manta, kun gane waye Khumaini? Mun ce menene wasiyarsa ta ƙarshe? Muta. Bakin nan kowa na so ya mutu da menene? La ilaha illallah muhammadur rasul. To amma shi wasiyarsa kam na iya ce ya kama gemuna yana hawaye inda hawaye ya ce almut'a, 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 fa fadat ruhu, sai ya cika. Ya ce almuhim, abu mai mahimmanci, huwa al-bu'd siyasi, wannan wani abu ne mai nisa na siyasa, li hadhihi al-ad'iyya, ga waɗannan addu'o'i, wa hadhihi sha'air, da kuma waɗannan gurabobi da alamomi na addini. Wannan magana ta zo a cikin Ashura fi fikr al-Imam al-Khumaini, cikin sahifa falle na 46. Bal kai a'a, ja'alu inshad ash-shi'r fi qatl al-Husayn min asbab dukhul al-janna. Yan Shi'a sun sanya rera waƙa wani dalili ne a ranar Ashura na shiga aljanna. Ka zauna ka dinga rangaji ka rera waƙa da suna an kashe Husaini radiyallahu an, kar ma ka je ka sha giya, kai caca, kai zina, kai dan aljanna ne inda kai wannan a ranar Ashura. Malamai, kuna fahimta? In ko aljanna haka take, malam, a'a, to waye zai sallah cikin mu? Wa zai yi azumi? Wa zai yi zakka? Wa zai shi hajji? Wa zai shi umra? Ba shi kenan ba kawai sai mu ta wannan, tunda aljannan ta koma haka take. Muna fahimta? Faftara ala Sadiq, sun kago annahu qala wa hasha, wai as-Sadiq ya ce: man anshada fil Husayn alayhi salam shi'ran fa abka wahidan falahu aljanna. Duk mutumin da ya rera wata waƙa ya sanya mutum ɗaya ta kuka da sunan Husayn, ya shiga aljanna. Wa man anshada fil Husayn alayhi salam shi'ran fa baka falahu aljanna. Wanda kuma ya kirkiri waƙa wa Husayn, shi da kanshi yayi kuka, ya shiga aljanna. Wa man anshada fil Husayn alayhi salam shi'ran fatabaka falahu aljanna. Wanda kuma ya kirkiri waƙa wa Husayn, ya kirkiri kukan, ko da kukan bai zo ba, ya shashika ya ja. To malamai kuma ku shashika fa lakumul janna. Ta to ba shikenan ba mala? A tunda aljanna ta sako zuwa ga wannan stage, ba shikenan ba? Kuna fahimta? Wannan magana ta zuwa cikin Sawabul A'mal, sahifa ta 110. Wai don Allah, ka taba ganin, ka tambayi duk wani mutum mai kuɗi, ka tambaye shi labarin yadda kuɗin suka zauna. Kafa ya miƙe yana zaune a gindin gado, kuɗin suka taru. To aljanna ce za sami ta haka? In dai dan ta kuka ne, kuka hakan nan kawai, ka tsira kanka allura ka fashe da kuka ranar Ashura, shikenan. Waftar sun kago anna a'immatahum yamlikuna ad-damana li shi'atihim bi dukhul al-janna. Wai a'imma sun lamuntan ma duk wani dan Shi'a shiga aljanna. Iftara al-Kulaini, Kulaini ya kago an Abi Basir, daga Abu Basir, anna Aba Abdullah rahimahullah qala lahu wa hasha. Wai Abu Abdullah ya ce da Abu Basir: idza raja'ta ila al-Kufa sayatika faqul lah. Idan ka koma garin Kufa, wani mutum zai zo maka, ka ce da shi: yaqulu laka Ja'far ibn Muhammad, Ja'far ɗan Muhammad yana cewa da kai, shine Abu Abdullah ɗin kenan, da ma anta alai, ka bar abin da kake a kansa na koma menene, wa adman laki ala Allah aljanna, ni na lamunta maka aljanna, na baka ita. Walamma ihtudira hadha ar-rajul, a lokacin da shi wancan mutumin mutuwa ta zo masa, wanda Abu Abdullah ya ce zai zo wa Abu Basir, sai ga mutuwa ta zo masa. Da'a Aba Basirin faqala la, sai shi mutumin sai ya kira Abu Basir, sai ya ce da shi: ya Aba Basir, ya kai Abu Basir, qad wafa sahibuka lan, wannan mutum naka da nace maka zai zo ya riga ya cika mana alkawari. Summa qubida rahmatullahi alai, sai aka anshi rayuwarsa.
Falamma hajjtu ataitu Aba Abdullahi alaihi salam fasta'dhantu alaihi. A lokacin da na yi hajji sai na je wa Abu Abdullah na nemi iso. Falamma dakhaltu qala libtida'an min dakhil albayt. Ina shiga sai ya ce da ni a farkon fari daga cikin gida, wa ihda rijlayya fi sahni wal ukhra fi dihliz dari. Ɗayan kafafuna na wajen gidansa, ɗayan kuma na zauren shiga. Sai ya ce da ni, ya Aba Basir, in ji Abu Abdullah, ya kai Abu Basir, qad wafaina li sahibin. Shi wannan sahibin naka, ba na ce ka gaya mashi ya bar duk abin da yake akai ba? Ba ka gaya mashi ba ya ce ya bari, sannan kuma ya rasu? To alkawarin da ne na cewa zan bashi aljanna, na bashi ita. Ashe kenan kaga imma suna rabon aljanna. Idan ko da a ce a imma suna rabon aljanna, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya raba wa duk jama'a na kusa da shi. Abu Lahab suna da dangantaka da shi, Abu Jahal suna da dangantaka da shi, Abu Talib suna da dangantaka da shi, da ya ɗauki waɗannan ababe ya raba musu gaba ɗaya. Muna fahimta? Waftar al-Kishi, wancan magana ta zuwa cikin Usulul Kafi, wal lafzu la, lafazin na shi Kulaini ne. Kishi ya kago an Abdurrahman bin al-Hajjaj qal, daga Abdurrahman bin al-Hajjaj ya ce, kharajtu aman min al-a'wam wa ma'i malun kathir. Na fita a wata shekara daga cikin shekaru ina da kuɗaɗe masu yawa, ya Abdurrahman. Amma kuɗin li Abi Ibrahim alaihi salam, na Abu Ibrahim ne. Wa auda'ani inna Ali ibn Yaqtin risala salahu du'a. Sai ya bani ajiya cewa Ali ibn Yaqtin yana da saƙo, ya tambaye shi addu'a. Falamma faragtu min hawa'ij, lokacin da na ƙare biyan buƙatuna, in ji Abdurrahman bin Hajjaj, wa awsaltu al-mala ilai, na riskar da kuɗin nan zuwa ga shi Abu Ibrahim. Qult, sai na ci, ja'altu fidak, Allah ya maishe ni mai fansakka. Salani Ali ibn Yaqtina an tad'u Allah la. Ali ibn Yaqtin ya tambaye ni don Allah kai masa addu'a. Faqala lil akhirah, sai ya ce masa addu'a ya samu lahira. Qultu qal, sai shi wato ainihin Abu Ibrahim ya ce na'am. Qal, sai ya ce fa wada'a yadahu ala sadrihi thumma qal, sai ya ɗauki hannunsa shi Abu Ibrahim ya sanya a ƙirjinsa, yake gaya Abdurrahman. Sun qal, sannan sai ce damintu li Ali ibn Yaqtina alla tamassahu an-nar. Kaga yadda na yi haka ya kai Abdurrahman ya dan Hajjaj, ka gaya wa Aliyu dan Yaqtin har gaban Allah na lamuntan masa wuta ba za ta shafe shi ba, na ba shi aljanna. Muna fahimta? At-ta'liq rataya ma hadha at-ta'alli ala Allah, wani irin rantsa-rantsa ne wannan akan Allah? Wa ka'anna ladaihim khaza'in rahmatillah, kamar kai kace taskokin Allah subhanahu wa ta'ala yana wurin su ne. Wa biyadihim maqalidu kulli shay, sannan taska da makullan komai yana wurin su. Fahum yuwazzi'una sukukal ghufran war hirman, don haka su ne suke rarraba taskoka na gafara da kuma haramci. Fahal lahum ma'a Allah tadbir, shin a imma kenan su ma suna da faɗi da kuma jujjuya mulki kamar yadda Allah yake yi? Attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda, shin ya leƙi gaibi ne ko ya riƙi alƙawari ne a wurin mai rahma? Kalla, a'a. Sanaktubu ma yaqul, da sannu za mu rubuta abin da yake faɗa. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, za mu miƙa masa wata azaba miƙawa. Wa narithuhu ma yaqul, za mu gadan masa da abin da yake faɗa da bakinsa. Wa yatina farda, Zai zo mana shi kadai a tsirara. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. In shi'a su riƙi wani koma bayan Allah don ya kasance musu ɗaukaka. Kalla, a'a, sayakfuruna bi ibadatihim. A imma za su kafirce da ibadun 'yan shi'a, wa yakununa alaihim didda, za kuma su kasance kishiyoyi ne akan su gaban Allah ran alqiyama. As-su'alu ath-thani was-sab'un, tambaya ta 72. ما الذي حفظ الإسلام منذ 14 قرنا في زعم شيوخ الشيعة؟ Wai da Allah malam, menene ya kara musulunci tun karni 14 a cikin riyawar 'yan shi'a? Yanzu da zuwa musulunci ba shekara kusan 1400 da wani abu ba? To me ya kara musulunci da tsawon waɗannan shekaru? Jim jawab. Qala imamuhum al-akbar al-Khumaini. Khumaini ya ce: إن البكاء على سيد الشهداء عليه السلام، lallai kuka akan shugaban shahidai, wa iqamatil majalis al-husainiyya, da kuma tsaida da gangami na Imam al-Husain radiyallahu an, hiya allati hafizat al-islam min 14 qarna. Ita ce ta kara musulunci tsawon shekara 1400, da kuka da saran gaba da hawa wuta da kuma shan taba, duk waɗannan abubuwa da sunan ƙaunar Imam Hussein, duk su ne suka kare musulunci daga barin faɗuwa. Walau la zalik, in bacin waɗannan koke-koke da saran jiki da bugun kai akan bango, la dha'at juhudul Husayn ibn Ali, da ƙwazon Imam Husayn ya salwanta radiyallahu an, wa juhudu rasulil Islam, da kuma ƙwazon manzon musulunci ya salwanta, allati badalaha min ajli ta'sis at-tashayyu, wannan da ya kawo ta domin asasa shi'anci. Wannan magana ta zuwa cikin Kashful Asrar, sahifa falle na 193. Kenan kaga da kuka da yanka da hawa da kaza shine kare musulunci. Bayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ce: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam dina. Allah ce shi zai kare abinsa. An ga mutane suna wannan kukan ma wa zai kalle su? السؤال الثالث والسبعون، تنبيه 73: ما الدليل على أن الشيعة وعيدية خوارج في موقفهم من مخالفيهم؟ Don Allah, wai menene dalili akan cewa 'yan shi'a khawarijawa ne, wa'idawa ne akan waɗanda suka saba masu? Qala shaykhuhum al-Mufid, Mufid ya ce: ittafaqat al-imamiyya, duka 'yan shi'a imamiyya sun tattaru, wacce ita ce ake a wannan ƙasar ba a shi'an kenan, ala anna ashabal bid'i kullahum kuffar, dukkanin 'yan biɗa gaba ɗaya dukka sun tattaru, su imamiyya sun tattafi akan cewa kafirai ne. Don haka duk mutumin da yake ce maka wai su 'yan shi'a ba su ce da mutane kafirai ne, ba ɗan shi'an ba ne, ko kuma ya jahilci shi'an, ko kuma taƙiya yake. In ka ji an ce 'yan biɗa, su ne waɗanda ba 'yan shi'an ba. Ahalus sunna sun shiga ciki, 'yan uwa sufaye sun shiga ciki. Duk wanda bai shi'a, in ka ce dan biɗa, to duk wani ne wanda ba su ba, kafiri ne. Wa anna ala al-imami an yastatibahum inda tamakkun, ya kuma dole akan imam, ya zama dole akan sa ya nemi tuban waɗannan mutane in ya sami iko, ba'da da'wati lahum, bayan ya kira su, wa iqamatil bayyinati alaihim, ya tsaida hujjoji, ya ce su bar duk abin da suke a kansa na sunna su koma shi'a. Fa in tabu, idan suka tuba, an bid'aihim, daga bid'o'insu, wa saru ila sawab, suka dawo daidai, shi'anci kenan, wa illa qatalahum liriddatihim anil iman, idan ko suka ki barin sunna ko sufanci su dawo su shi'a, to wai imam zai kashe su saboda sun yi ridda daga barin imani. Wa anna man mata minhum ala tilkal biɗa, kuma duk mutumin da ya rasu daga cikin 'yan sunna ko sufaye akan wannan biɗa, fa huwa min ahli an-nar, wannan dan wuta ne. Walidhalika qala shaykhuhum Ibn Babawai, Ibn Babawai ya ce: wa i'tiqaduna fi man khalafana fi shay'in wahid, i'tiqadin mu a cikin duk wanda ya saba mana cikin kowane al'amari ne guda ɗaya, min umuri din, Daga cikin al'amuran addini, ka i'tiqadina fi man khalafana fi jami'i umuri din. To i'tiqadin mu a cikinsa kamar wanda ya saba mana ne a cikin dukkanin al'amuran addini. Bi ma'ana kafiri ne, jininsa ya halatta, sannan dukiyarsa ta halatta. Fa shuyukhu shi'a, malaman shi'a, wa'idiyya, masu gargaɗi ne da kashedi, bin nisbati liman khalafahum, ga duk wanda ya saba masu. Kama annahum murji'a fi man dana wa taqada aqidatahum, sannan kuma suna da bi da jayuwa ga duk mutumin da yake ya bi tafarkin ainihin shi'anci irin nasu. Za mu dasa aya a nan insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.